Waye wannan? Waye wannan?
Saurayi na.
Kai.
Babana ne fa.
Ya wuni baba. Ya wuni baba.
Kai haka ta.
Ina ma gaishe da Na san matsalar ka tsohon nan. Ban 500.
Sai ki ce mun dan arziki ne.
Ban 500 ne, 50-50.
Yaro, kai baka iya badawa duka?
Baba, wannan bayanin na lissafi ne, komai a lissafi 50-50.
To.
Yawwa.
Ki gashi. Ki ba mu uwar ki ce ki ta ringa da ayi ce fa, kin ji ko? To sannu.
Yawwa.
Yawwa. Sai an jima.
To baba.
In kun gama ki kulle gida.
Ai sai ki mun magana da wuri ki ce babanki na ai ban san yana nan.
Kin ce nan ne gidan ko? Dan Allah. Dan Allah kada ki daɗe.
Wallahi ba zan daɗe ba, kawai anko ne da aka bata na bikin ƙawanmu shine kawai na zo ansa.
To shi kenan, ga sauri nake dan akwai inda nake so in je. Ba da ban ma muhimmancin ki a wuce ba kun taɓa rubuce ki nan ba da wucewa kawai zan yi.
Wallahi ni ma na sani haka, ba daɗewa zan yi.
To shi kenan.
Wani na kana kallo?
Ai wancan kamar ɗan bale. Kadda a ce kawar da zaki zo gunta shi yake zai zo gurinta.
Ka san shi ne?
Ka! Dan bale? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi dan bale kunkurumin dan iska ne.
To fa.
Duk yarinyar da kika ga ya je wurinta, alƙur'an sai ya mata ciki.
Inna lillahi.
Yaudara kawai yake yi tsantsa. Gashi bai da ko sisi, amma su ɗan matan ƙarya yake zance su wai baban shi da wani attajiri ne. Yanzu haka wancan yarinyar yaudaran ta zai. Yanzu haka can ba zai yi a wanda yi.
To amma
Dan bale? Dan bale mugun ɗan iska ne.
Amma to me zai hana mu je ƙofar gidan tare da kai?
Yanzu tunda dai kin ga mu business ɗin ya fi ƙarfi daga yamma zuwa dare. Sai in zo na.
Alhaji Malam ɗan bale.
A ƙawata, ya gida?
Kina nan?
Wallahi ko kwana biyu.
Wallahi lafiya lau.
Kin ɓoye ba a ganin.
Sannu ko?
A'a, sannu ka kai ma.
Ni ma ɗin wallahi na zo an san ankon nan ne da aka baki shi.
Ok to, zan ɗauko miki da
Allah sarki. Wallahi sai na ji kamar dan ji tausayin ki.
Tausayi na kuma?
To Allah Allah fidda ya a rogo.
Ya kake magana Hausan taka ne a matsayin warware ta in fahimci me yake nufi.
To abokina, manna abunka kai ma dai ka san ai dukkan wanda ce kar ka san kar. Eh. A dai ku dinga faɗan gaskiya a daure saboda mutuwa.
Wani mai kawo ka kenan.
A'a, ai ka san ita gaskiya ɗaci gare ta. Duk ba wannan ba. Baiwa Allah. Da Allah in tambaye ki mana.
Ina ji.
Tsakaninki da Allah kina son shi?
Kai? So kai.
Rantse da Allah. Rantse.
Na rantse. Idan ba na rantse da Allah.
Kina son shi. Za ki yi kuma komai akan shi.
Ai sosai ma.
Okay. Kai ka rantse da kace ka rantse tsakaninka da Allah kana son ta.
Ga rantsuwa. Na rantse ina son ta.
Ka rantse da Allah kana son ta.
Na rantse da Allah ina son ta.
Amma tsaya, soyayya dama kuke yi kawai za ku rabu ne ko ku aure za ku yi?
Aure.
Aure. She zai aure ki? Wallahi ba zai aure ki ba.
Eh?
Wallahi ba zai aure ki ba.
Ya kamata in
Kin gani na rantse na ce wallahi ba zai aure ki ba ko? Shi ya ce wallahi tallahi zai aure ki.
Baby, ka rantse. Tabbatar me za ka iya aure na.
Eh, faɗan ji.
Baki ji abin da mawaƙin nan ya ce ba? Zan iya rantsuwa ba wanda ya fi ki. Kai, kana ji? Bai kamata abin da muke aure.
Ka rantse ka ce wallahi tallahi za ka aure ta.
Wallahi zan maka na Indiya. Na rantse da Allah zan aure.
Za ka aure ta.
Ka gani ko? Dama na faɗa maka baby na so na.
Ok. Na san da zan kama shayi. Dala a cikin gidanku akwai Qur'ani?
Eh, akwai Qur'ani.
Kafin nan, dala dan bar ruwan nan da muka siya. Rike. Kai alwala.
Za a ɗauko Ƙur'ani a rantsuwa, ka ce ka rantse da Allah za ka aure ta.
Ke dakata malam. Ya ga gaskiya kuma ga rantsuwa.
Ka yi alwala.
Baby, yi alwala.
Shikenan.
Yi kawai.
Ka yi alwala. Kuma ɗauko Ƙur'ani.
Shi so a zuciya yake. Me ya kawo magana wani alwala?
Tabbatar me, ni na san kana so na, tabbatar me.
Ni in baka ban kunya ba zan ba kunya.
To yayi alwala. Yi za ka yi? Baby.
Na?
Yalla wannan ma wanda ya a rantsuwa kan ƙaryar ne, me ma same shi?
An gaya maka ƙwallo ya zama yara suka dinga bugawa.
Yau za mu ga wannan shi kuma me zai zama. Ba gama ba yi.
Ya na ga kuma baby, yi alaulan mana.
An kai ƙarshen zancen. Kina ji an ce wani ya zama ƙwallo, ni kuma zama.
To me kake nufi?
Na rantsa da Allah ni ba zan in zama.
Ba za ka yi alaulan ba. To wallahi wallahi Allah in tsakanina da kai ba su taɓa yafewa ba.
Da aka ne.
Ka cuce ni. Wallahi ka cuce ni. Ka ce za ka aure ni.
Kin mora na mora. Ni na haƙura ma kawai, abinda na samu Allah ya sa ya musu albarka.
Wallahi Allah ya isa. Allah ya isa.
Ƙawata, dakata mana, ai sirrin ya mace na ya mace ne, me ya samu?
Har da ke munafuka? Oho, me ya samu ko?
To munafincin mene? Na ji kina ta ka samu.
A jihar Kaduna.
Waye zai ci gaba da samar da zaman lafiya da tattalin arziki?
Waye zai ci gaba da samar da wutar lantarki?
Waye zai ci gaba da bunƙasa ilimin addini da na zamani?
Waye zai ci gaba da tallafawa manoma? Waye zai ci gaba da ƙoƙari wurin kawo ƙarshen talauci da kuma fatara?
Waye zai ci gaba da samar wa matasa ayyukan yi da taimaka ma gajiyayyu, matalauta da kuma mabukata?
Sanin kanku ne, mai girma gwamna Malam Nasir El Rufai shi ya mai jihar Kaduna don zama babban birni saman sauran birane.
Ya sa ta kera sauran jihohi a ci gaba da kuma samun zaman lafiya.
Waye zai ci gaba da kawo ci gaba a jihar Kaduna?
Sanata Uba Sani shine wanda ya fi cancanta. Dan ya fi sauran 'yan takarar nagarta da kuma kishin al'umma.
A dukkan mukaman da ya riƙe, ya yi ƙoƙari 100% domin mutum ne mai amana da alƙawari.
Mu fito mu zaɓi Sanata Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna domin shi ne kaɗai mafita ga jihar.
Ga katin zaɓe na.
Ina katin zaɓenka?
Ina katin zaɓenki?
Ina katin zaɓen ku?
Domin da shi kaɗai ne za mu ceto jihar mu a karo na biyu.
Daga malam sai malam.